أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله الكرام ومن والاهم وتبعهم بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر الأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلني من خدمة كتابك العزيز المنزل على أفضل خلقك الذي لا يناديه ولا يدانيه في ذرى مقاماته نبي ولا مرسل. واشرح اللهم بمعرفة هذا الكتاب ودرك حقائقه صدري، ويسر لي ببركته أمري، وأطلق بمحكم حكمه عقدة لساني يفقه ويتدبر قولي. واجعل اللهم جميع ما سأكتبه في هذا التفسير المبارك جوف الفراء الجامع لأشتات تفاسير سكان الثراء حجة لي يوم ألقاك يا إلهي وسيدي، ولا تجعله حجة علي يا رب العالمين. أنت ربي وأنت وحدك اللهم حسبي، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولك الحمد في الأولى والآخرة، غفرانك ربنا وإليك المصير. أما بعد، يا إخوة الإيمان، قد تقدم في العام المنصرم سرد ما يسره الله تعالى في أثناء تمهيد منهجية هذا التفسير وتعديد المسلك الذي عزمت على اقتفائه من التحاكم إلى ما سعت به النصوص وجعله أميرا على جميع الآراء والأقوال المجردة. Cikin nufin Allah, shekarar da ta wuce na koro shimfiɗa da bayani game da tsarin da wannan tafsiri zai tafi a kai.
Da iyakance matafiya wadda nake nufin binta, wadda natijarta shine miƙa kai ga abin da riwaya ta sahaha da shi, ta inganta da shi, da sarauta wannan abu wanda riwaya ta inganta da shi, ko ayoyi na Alƙur'ani ko aya ta zo da shi, ala jami'il ara'i wal aqwali mujarrada. A daraja ta farko wannan shi zai zama abin sarautarwa, abin gabatarwa akan dukkan wani ra'ayi matsiraici gaburansu, mana aya ta Alƙur'ani ko hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma takasar aw ta'azama alqa'ilina biha aw alqa'iluna biha, duk irin yadda girman ko yawan masu faɗan wannan ra'ayi da ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nasanta, abin da ya inganta da gare shi a hadisi. Wa ma kallafa zalika min al-asman al-bahidha wal masa'id al-wa'ira, duk irin yadda farashin da wannan ciniki zai kallafa komai tsadarsa, to ni dai aniyata wannan tsadar ta fi arhar kunun da ba gaya. Kowace irin ɗanɗanar kuɗa, kowane irin tashin hankali ko ɓacin rai mutum musulmi da yake son gamuwa da Allah lafiya zai fuskanta a dalilin jawuwa ga abin da ya inganta daga manzon Allah da fifita wannan abu akan ra'ayin wasu, to wannan tsada arha ce. Kuma duk arhar da take cikin jawuwa da sarauta ra'ayin wasu kan maganar manzon Allah, wannan arhar tsada ce. Wa ma balaga nubahul mu'ayyidina litilkal ara, komai irin ƙarfin haushin masu ƙarfafa waɗannan ra'ayoyuka da suka saba da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iyar daga Allah ko ya faɗa a ingantacciyar sunnarsa. Wa kaifa ma taba'ala aswatul qa'ilina bima tanussu alaihi tilkal marwiyatu sahiha, kuma komai raunin da ƙasƙantar sautukan da suke dafa wa waɗannan riwayoyi da suka inganta daga manzon Allah, to wannan raunin ƙarfi ne. Komai ƙarfin sautuka ko haushin, don ba za a ce sauti ba, haushin masu ƙarfafar ra'ayin da ya saba da maganar manzon Allah, to wannan ƙarfin rauni ne. Bina'an ala asasi qaulillahi jalla shanu wa ala fi ulahu. Na gini tafsiri na akan wannan tsari dan ɗora wannan gini kan turgaɗa mai ƙarfi, turgaɗar da babu nadama. Ko a duniya ka wahala, a lahira za ka yi munna. Ko a duniya an juya maka baya, a lahira za ka zama ɗan lili. Wanne ne wannan turgaɗa? Shi ne faɗin Allah, Bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku cikin manzon Allah, amma fa ga wanda yake kwaɗayin samun tsira a gidan lahira ya kuma ambaci Allah a rayuwarsa ta duniya ambato mai yawa, to wannan shine wanda yake iya shaida cewa qad kana lahu fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana. Sannan na biyu, muqtada qaulihi ta'ala, faɗin Allah subhanahu, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yufsalu bainakum Wallahu bima ta'maluna basir. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كانت لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. Wannan jama'a ita ce tirgaɗa ta biyu da na sanya ta a matsayin foundation na wannan tafsiri. Allah ya ce abin ko ya tabbata gare ku cikin manzon Allah. Bai sharɗanta sai an mara mai ba, bai sa wani dama sai ya yarda ba, ko sai su wani sun amince. A'a, abin da ake so dai tabbata annabin ya ce ko ya yi ko ya nuna a yi, to Allah ya sa hannu a yi kawai. Wane ya yi wane bai bashi ta shafa, annabi ya yi kawai a yi shi kenan. Shi dai abin da Allah ya ce kenan. Qad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da sharuɗa Allah ka ba mu ikon cika su. Tirgada ta biyu, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Mafi kusanci da kai mahaifa, abin da ka fito ciki ko abin da ya fita daga cikinka. To Allah ya ce ko su a lahira ba su da amfani. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, zan rabe tsakaninku lahira, su yi can kai can, sai in manufa ta haɗu wato wajen tafiya zuwa ga Allah. Amma in ta rabu, ko annabi ne ya haife ka zai da maka hagu. In ta rabu jama'a, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Sai Allah ya taba misali ce kad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Kyakkyawan ko ya tabbata gare ku cikin Khalilullah sai da Ibrahim alaihi salam, wallazina ma'ahu, da hawariyawansa. Me abun koyin? Iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Suka gaya mutanen su wannan saboda mutanen sun tafi wani gu daban, su kuma sun zama yan tsirari a cikin su. Sai aka ce ba mu gaji wannan ba, ba mu gan shi gun iyayenmu ba, kakanninmu ba su san shi ba, kana son ka juyar da mu daga abin da muka gada ne ya Ibrahim? Sai ce inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Saboda sun zama yan tsirari a ciki, kunzumi ga inda ake. To kenan jama'a, ko da kunzumi, komai yawan kunzumi, ko suwaye a cikin kunzumi da babu gaskiya a ciki, Allah ce kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu. Ka barranta daga wannan kunzumi, ka tafi zuwa ga abin da ya inganta, ka bi Allah ko da kai kadai ne. In Allah ya sa an gane ka an taho, fa ni'mahi. In ba a gane ba, baka da nadama, baka da hasara. Hasara na ga waɗanda ba su jawo ba ga abin da Allah da annabinsa suka ce. Haka wannan tafsiri zan iya yi na wajen abin da na san in na shiga ƙarƙashin tukwane dan an tambaye ni zan amsa, shi zan faɗa. La ra'ayin wane ko wance ko su wane ko ni ko kai ko su ko mu ko waye, in ya daidai da ra'ayin wanda Allah ya aiko fa ni in mahi, in ya saba zan saba. Domin a lahira ni dai na san abin da za a tambaye ni kenan, wannan da aka aiko sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ya faɗa ma tun kan lahira ana saka kabari za a ce ma taqulu fi hadha al-abdi wala shay'a ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, Ina daɗa tunata mana saboda shekara guda kenan rabon da wannan makarantar ta zauna. Wasu kuma wata ilma bana suka fara zuwa. Walillahi alhamd. To kuma ma saƙon yana yawo. Wasu ba sa zuwa, sun kuma fi yawa, amma saƙon yana nan. Daga nake da tunata mana akan me aka gini wannan makaranta da shi wannan tafsiri. Duk wanda zai saurara ko wanda zai zo ya san wannan sharadi, yayi ƙuduri akai, yayi alƙawari. Allah ka ba mu ikon riƙawa. Wa bima annani qad basattu al-kalama fi al-am al-madi an at-taraf at-tawam li kitabillah al-masil fi qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam nabi al-ummati salawatu rabbina wa taslimatuhu alaihi. Ya jama'a, sakamakon shekarar da ta wuce na yi shimfiɗa mai tsawo, wadda wannan shimfiɗa ita kuma na gine ta na gini wannan tafiyar shimfiɗa mai tsawo akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da Muslim da wasu suka ruwaita wajen bayanin sharaɗin tasirin Alƙur'ani, yadda Alƙur'ani zai yi tasiri kamar yadda bindiga za ta yi tasiri in ta haɗu da harsashinta, ko harsashi tasiri in ya samu bindiga, ko su rasa tasiri in an raba. Da aka na shigo ta gun mu haɗa ƙur'ani da wato harsashi da bindiga, ƙur'ani da tagonsa. To na tsawaita zance, gari ya yamutse ko in ce ƙasa, amma da ƙarshe gaskiya ta yi nasara, ƙarya ta kawaita. Wanda wannan hadisi abin takaici, abin mamaki, ingantacce ne, dan nace a kansa zan tafi, aka taso da haushi kenan, shine faɗin sallallahu alaihi wa sallam: ala ayyuhan nas, yushiku an ya'ti rasulu rabbi fa ujiba wa ana tarikun fikum thaqalain, awwaluhuma kitabullah fihi alhuda wan nur, fakhudhu bi kitabillah wastamsiku bihi. Fahassa ala kitabillahi thumma qala wa ahlu baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti, udhakkirukum Allah fi ahli baiti. Shine wannan hadisi da kusan karatun na waccan shekarar a kansa duk akai. To fa sawfa ansani hadha al-am, hadha al-am, daga wannan shekarar sawfa ansani bi haulillah. Jama'a, wannan shekarar za mu sauya giya. Nawul kalami an at-tawam al-awwal wal akbar. Tanga tagwayen biyu ne, kitabullahi sannan wa itirati. To wannan karan za mu fara mana za mu juya da baya kan ɗaya tagwan, shine wanne? Kitabullah. Karatunmu wannan shekarar za mu shimfiɗa kan kitabullah, abin da ya ragu kuma mu shiga kitabullah. Yadda muka yi bayani akan abin da ya shafi ahalu baiti ko itrati yadda zuwa hadisi, to za mu kuma bayani kan ɗaya tau'amin nasu, shine kitabullah. Za mu yaka tamhidan liddukhul fil garad al maqsudi min tafsiri kitabillah. Hikimar yin haka jama'a, shimfiɗi hanya a zuba kwalta leno wadda babu ko ƙurzun ƙurzun balle gargada, silai-silai da za a tafi tar a shiga cikin Alƙur'ani ta ƙofarsa, a haɗa shi da ɗaya fuffuken. Kuma insha Allah ta'ala muna roƙon taufikin Ubangiji a cikin tafiyar gaba ɗanta. Multaqidan min bainil abwabi wal fusul al muta'alliqati biwajibi at-tafsir ma tamassu ilayhi al-hajatu lil wusuli ila fahmi muradillahi ta'ala. Zan tsitsinci wasu babuka da wasu fasula waɗanda suke da ta'alluki da tafsiri da ilimin tafsiri, wanda dole ne da mai tafsiri da mai sanya saurara ya fahimci tafsiri ya san su, saboda kaiwa zuwa ga fahimtar manufar Allah, manufa sahihiya ingantatta, bi mahutawiyati ayatihi, Da abubuwan da ayoyi suka ƙunsa. Muktafiyan bil mawadi'i allati saradaha al-waziru Abdullahi ibn Fodiyo fi urjuzati allati asmaha bi Miftahu Tafsir. Jama'a, zan isu da tsintar fasulan da zan tattauna daga littafin Shehu Abdullahi na Gwandu, urjuzan nan mai suna Miftahu Tafsir, liwujudil kifayati bishtimali al-kifayati fi liwujudil kifayati fiha باشتمالها على ما تدعو إليه حاجة التحقيق في أمهات مسائل التفسير كما صرح بذلك رحمه الله تعالى عند قوله. Saboda wannan urjuza ta Shehu Abdullahi, jama'a, ta tattarar da ummahat, iyaye maba da maba na mas'alolin da ake buƙatar a san su kafin a shiga tafsiri. Wannan littafi ya tattare dukkan arajizu da mabsudatu da mudawwalatu da muktasaratu na ulumut tafsir. Wanda ya bi wannan urjuza ta Shehu Abdullahi zai san waye Shehu Abdullahi. Ya cancanci a kira shi Nadiratu Bilad Hausa. Kai wallahi ya kai a ce masa Nadiratul Alam. Kuma a wannan shimfiɗar da zan shiga cikin urjuzar Miftahu Tafsir, za a daɗa sanin waye Shehu Abdullahi Gwandu. Mu san kanmu daga littattafan malummanmu, mu sanya aka yi addini ya kafu a ƙasar nan, wace bauta aka yi kwana da kwanaki, zamani ya yi nisa, dare gari ya waye, masana sun mutu, jahilai sun taso, har an mance wace ce ƙasar, ya aka yi aka kafa ƙasar, har mun koma tanɗe ne da kame kame. Amma yanzu ɗan shigar da za mu yi, za a fahimci abin da nake faɗa. Ya yi shimfiɗa, ya ce wa ba'da za fa haka nazman dummina bayan ahwal kitabi mu'lina bi jam'ihi ma kana fin niqaya minha ma al-itqani fa huwa al-gaya mubtadi'an bi ilmi asli ad-dini li'annahu asasu kulli dini. Karatu ne a nan da ya buƙatar naƙali. Ilmun bima yalzamuna yubayisu fil aqdi fal alamu durran hadisu sani'uhu Allahu al-qadim al-baqi al-wa'id al-ghani bil itlaqi wa zatuhu khilafuna sifatuhu qudratuhu iradatun hayatuhu ilmun wa sam'un basarun kalamu qadimatun laha bihi qiyamu laysa bijismin la wala bil aradi laysa lahu mislun ala angaradi wa mushkilul hadisi wal qur'ani nu'minu bih munazzihir rahmani mufawwidina aw mu'awwilina kal akhirin aw kal awwalina. Wannan ita ce shimfiɗar Shehu Abdullahi Gwandu. Saboda lokaci ba sai na fassara ta ba, mu tafi gaba zuwa ƙarshen sardin da yi a muƙaddima. Ilahiyat, nabawiyat, sam'iyat, sai da ya waƙe su cikin wannan usulubin zarangwana da gwanintar da ko larabawan sai ɗan wani da wani. Amma ga wanda ya san me ake faɗa, kuma ga wanda Allah ya nufi ya gane abin. Dan wasu iya shekarunsu da manzo Allah su kawai marayan Abu Talib ne, wasu miskinin da suke aika ya kiwo su biya suke kallonsa har suka rabu da shi, wasu boka suka gani, wasu makaryaci. Duk yana nan Alƙur'ani. Ashe kenan sai Allah ya haska. Ta haka summa mahada bihi, ya gangaro bayan wannan shimfiɗa mai ban sha'awa zuwa ga ta'arifin ilimin tafsirin kansa. Me ilimin tafsir? Sai gashi Abdullahi na cewa ilmun bihi yubhasu an ahwali Kitab rabbina al-aziz al-ali baqi tilawati ala Muhammadi nuzila mu'jizan bi surati hududi. To nan saboda matasa masu sha'awar karatu zan yi tambaya, me ma'anar nuzila mu'jizan bi surati hududi? Me Shehu Abdullahi yake nufi nuzila mu'jizan bi surati hududi? Nuzila mu'jizan bi surati hududi. To wanda ya san sirrin magana a nan muke ba da maki, wanda ya isa ya gane sirrin zance nake ba da maki. Ayoyi ne guda shida ya haɗe su a cikin nuzila mu'jizan bi surati hududi. Aya shida ya haɗe a nan, ba za ka iya fassara baitin ba sai kai zube su a gurguje. Aya ta 13 cikin suratul Hud, am yaqulu naftari qul fatu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Allah ya ce da kafirai da suke inkarin Alkur'ani ta ba gaskiya ba ne, idan dai har kirkirar su aka yadda kuke faɗa, to me zai kuma ku kirkira ko da aya 10 daga cikin 113 da suke Alkur'ani? Ku zaɓi wanda duk kuka raina, ku kwaikwayi ku guda 10, ku tattara gu ɗaya. Fa in lam yastajibu lakum, in suka kasa yi wanda ko ba za su iya din ba, wallam taf'alu wa lan taf'alu, fa'alamu annama unzila bi ilmi Allah, kusan cewa Allah ne saukar, ba shi ya kirkira ba, wa Allah ilaha illahu, kuma kusan cewa shirkar da kuke bata ce, ba abin bauta sai Allah shi kadai, ba hululi ba ittihad. Mai cewa Allah ya sauka ciki na ko na narke a Allah mushriki ne. Allah daban kai daban, kai hadisi shi kadi, kai fani shi baki, kai mubtadi shi azali, kai muntahi shi abadi, kai jiki shi lashe aka misali, kai mai karewa shi baya karewa, kai mai gaza shi baya gaza, kai mai lalacewa ka tsufa ka ritittike ka tsutsa ƙasa ta cinye ka, shi ko bai da jikin, me haɗa ka da shi? Aka ce da babu kai ka fito daga shi, a kun ya ce ka samu daidai da nufinsa, ba fitowa kai daga jikinsa ba, inda yadda ya ce fitowa kai daga zatinsa. Faɗin wani abu yawai ai da babu mu don haka daga shi muka fito. Faɗi gun da ya ce daga ni kuka fito. Shi an ce maka ni ne irin taka hatta za a fito daga jikinsa? Ba lantum muslimun. Haka duk wani tauhidi za a kirkira ba wanda yake ƙarƙashin da'irar tahariri ba, wallahi ƙarshen sa zai kai ka ga shirka ne, shirka gangariya mai kaiwa wuta ta wanzar da kai ba beli ba fita. Allah ka tsare mu. Kun ji ta ɗaya sai Bakara 23, wa in kuntum fi raibin, sai suka kasa kawo 10, sai ya musu abin nan, ya saukar da farashi, aka musu ragi. Yace in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa tushuwa da akum min dunillah in kuntum sadiqin. In kuna shakka dai har yanzu ba ku yadda cewa saukar masa muka da littafi ba, kirkirar sai, to mun rage muku aya 9, sura 9, ku kawo ɗaya. Fatu bi suratin min mislihi. Amin. Ai kuma larabawa ne irin sa, to ku zo da sura ɗaya. Wata ushuwa da kun ba za ku iya ba, ku kira masu taya ku in kuntum sadiqin, ku tattara ku. Sannan ya kuma zo a Yunus ta 37, ya maimaita a 33, wa ma kana hadha alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarihi qul fatu bi suratin min mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiq. Haka ya dinga tabi.
Yana ragewa, yana sauya tahaddi, yana lakace musu an ce da za su yi fushi su kwaikwaya. Har suka yi fushin suka jarraba kwaikwayar, amma bai kwaikwayi ba. Ba mu zo gun nan ba, za a zo. Al-ijazul qur'ani mahalli dai, mahallu shahidi a waɗannan su ayoyi shine faɗin Shehu Wazirin Gwandu, nuzila mu'jizan bi surati hududi. An saukar da shi alqur'ani mu'jizan dan ya gajiya. Duk mai ganin zai ja, Allah ce zo kwatanta a dukkan nau'o'insa da fuskokinsa da sigoginsa da za mu bayani kai. Ba mujarradin kawai larabcin ne maganar ba, shi alƙur'ani abubuwa ne a ƙarƙashinsa da yawa. Ɗayan an rasa zan ba ƙur'ani ba. Ijazin shi ma sai an fito ma da shi me a cikin ijazin. To shi ne ce nuzila, an saukar da shi mu'jizan dan ya gajiyar, kuma ya gajiyar ɗin bi surati hududi, ai uhdud, yi iyakar haddin gajiyarwar bi suratin, da sura ɗaya. Ij'al hadda ta'jizi bi sura, shine haɗa duk ayoyin nan gaba ɗaya, ya ce bi surati hududi. Ku duba irin yadda larabci ya nuna a wannan ƙasar tamu gun waɗannan dattijan, yadda ya naɗe ayoyi shida a rabin baiti, aya shida a rabin baiti, cikin gwaninta, irin gwaninta ta gwanaye, ba ta ‘yan koyo ba jama'a. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa kulluha turjima bit tawqifi aqalluha salasu ayin jifi. Me ke nufi? Me shi Abdullahi ke nufi? Wa kulluha turjima bit tawqifi aqalluha salasu ayin jifi. Ina da nuna arhar abin ga wanda zai yi. Bi surati hududi, ya ce suran nan ba sai Bakara ba mai 200 da kaza ko Nisa'u ko Ali Imran ko a'a, ga aqalluha mafi ƙarancin ta wadda salasu ayin, aya uku ce rak, jifi lausasa ga an ka isa. Ayoyi uku rak, ina kalkausar fasalli rabbika wannan na shani aka walakar kwaikwai salasu ayin jifi. Sun gatsu duk da laushin, sun kwaikwayo, sun kwatantu. Da ba ta ana jin wannan. To barin ƙyale amsila mu koro irin shimfiɗar da take cikin wannan littafi, me ya zuba a cikin wanda nake cewa zan isu da iya abin da ya cikin Miftahu Tafsir. Shehu Abdullahi ya yi bayanin tafsiri da nau'o'in tafsiri da marahilu na tafsiri. A mustawa na malaman duniya ba wata kujera da za a ajiye ta wanda ya wannan maganganun da ba zai haukanta ba da sunan ilimi dai. Ya yi sardin makiyatu da madaniyatu, sannan dawabi'u na mayyazi tsakanin makiyatu da madaniyatu, sannan dawabi'u na mayyazi ayoyi da surorin da suka sauka a gari da wanda suka sauka a dawa, sannan na dare da na rana, sannan wanda suka sauka da bazara da wanda suka sauka lokacin ɗari. Ya koma kan asbabun nuzul yayi sukuwa, sannan awwaliyatu da ukhrawi ko akhiriyatu gurin sauka, dan a nan ake sanin mutaqaddim da mutaakhir, yana da muhimmanci ga mai tafsiri. Sannan dabdin haruffan da annabi ya furta a ruwaici, sannan ƙalƙala da gwanintar alarammomin sahabbai a riwaya cikin ƙira'a, sannan mustalahatu na ada'in ƙira'a duk yana ciki. Sannan yayi wa waƙafi fasali, imala fasali, madda fasali, hamza yayi mata fasali, yayi wa idgami fasali, yayi tatimma da adabun tilawa, ya canja giya, ya koma cikin zance kan rasmi na alƙur'ani da nau'o'insa. Ya fara da hazfi, fasali ya mai ziyada ma haka, hamza Badali, wasali, fasli. Sannan yin khatima da adabul kitabati, adabu kitabatul Qur'an. Sannan ja'ala li dabdil alfazi baban, ya aje babi kan yadda ake dabdin lafuzan alqur'ani. Da fata na ji. Sannan ya kora 50 qabilatan min alqaba'il allati ta'amala istu'mila lughatuha fil qur'ani. Ƙabila 50 da aka yi isti'malin lugarsu a alƙur'ani, kowace da sunanta. Sannan mushtarakatu ko mushtarikatul alfaz da mutaradifat. Akwai bambanci tsakanin mushtarikat da mutaradifat. Za mu zo wataƙila a karatu kan wannan. Sannan haƙiƙi da majazi ya masa babi, tashbihi ya masa babi, isti'ara ya mata babi, kinaya haka, ta'aribi haka. Sannan al-mufassal wal mujmal ya waƙe su, yayi musu babi. Sannan manduki da mafhumi, wanda yana tafi cikin al-ababil a cikin ma'ajil, amin ya rabbi. Al-manduq wal mafhum. Sannan mutlaqi da muqayyad, nasikhi da mansukhi, duka wannan babuka ne jama'a. Sannan qawaidu zatul ahammiyyati lil mufassir, ƙa'idodi waɗanda suke da muhimmanci wajen mai fassara ya san su. Jama'a, ina fata hankalinku yana tare da ku dai. Maganganu ne masu girma. Wa muka samu?
Nana Fatima.
Nana Fatima, Allah ya ɗayyaba.
Amin.
Ya raya, ya albarka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. La ɗayyaba.
Amin.
Da fata ana ji. Ya jama'a, ƙa'idodi waɗanda suke muhimmai gun mai tafsiri. Wannan fasalin ya yi masa ƙa'ida, sannan ya aje ƙa'ida littazkiri wata anis, yadda za a tantance muzakkar da mu'annas a alƙur'ani. Sannan ya ƙa'ida ta tankiri da ta'arifi, ya aje ƙa'ida ta mufradi da jam'i. In ka ga mutum yana haɗa mufradi da jam'i, wata bai karanta wannan littafin ba ne. Sannan ƙa'ida a muƙabalatul jam'i bil jam'i, yayi ƙa'ida a wannan ɓangaren. Wannan yana cewa wajibi duk wanda zai tafsiri ya san waɗannan. A ƙarƙashin wajibi kan mufassir yake lissafin wannan. Sannan yayi bayanin ƙa'ida cikin lafuzza mutashabihai a taradufi a zahiri, amma a haƙiƙa ba mutaradifai ba ne. Dan kakka kuskure gun aje maganar Allah a manufarta. Ya wajaba mai tafsiri ya san wannan. Ya aje ƙa'ida fil khitabi bil ismi wal fi'li, khitaba da suna da khitaba da aiki. Ya aje ƙa'ida wajen sifanta masdari. Ya aje ƙa'ida wajen sanin alwujuhu wan nazair. Sannan ya tatimma kan abin da ya gabata, ya yi masa ɗauraya. Daga nan ya dawo cikin istisna'i, ya aje babi, ya koma fuskar wujuhul mukhadaba, ya yi mata fasali. Sannan alƙasaru da nau'o'insa biyu, sifati da mausufi. Su Abdullahi ya waƙi, ya yi bayanin su bayani mai ban mamaki. Sannan ya dawo kan wasulu da fasulu daban da waɗancan na farko. Sannan ijazi da inabi da musawat ya musu fasali. Ya aje fasali cikin ƙawa'idu taqdiril mahzuf, ƙawa'idu taqdiril mahzuf. Sannan aka samu na idinabin da ya faɗa mujmala. Sannan ya aje wani babi cikin bayanin al-ijazul qur'ani. Me ake nufin? Ana nufin gajiyawa alqur'ani da ya faɗa abin a can baya, ya ce nuzila mu'jizan bi surati hududi. Ina ma'anarsa? To karatu yana cikin wannan fasali. Sannan fawasilul ayati, gaɓuɓɓan ayoyi, ya aka zuba su, ya ake raba su. Sannan tanasubin ayoyi da tanasubus suwar. Sannan Ya aje fasali kan fawatihus suwari da khawatimus suwari. Sannan ya dawo kan karuruwan magana da azancin Alƙur'ani. Sannan ya dawo kan bayanin tahqiqul akhbar, duk fasula ne waɗannan. Sannan jidali, mutashabihat, muhkamat, istinbadi, kowanne fasali ne. Ina son mu tattaba su kan mu shiga tafsiri, domin an ce ya kamata mai tafsiri ya sani da wanda za a yi wa. Kan mu shiga tafsirin mu dinga Kala Kato, mu shiga ta ƙofa. Sannan ya dawo ya yi bayanin sunayen da suka zo cikin Alƙur'ani na mala'iku bisa tantancewa ko saɓani, na sahabbai, sannan waɗanda suka gabata daga salihai, wasu annabawa. Muhimmi ne sanin wannan. Ya dawo bayanin sunan gumaka da aka ambata, da kafirai da aka ambata, da fajirai da aka ambata, sannan ƙabilu, sannan garuruwa, sannan sassa, sannan duwar watsu, sannan taurari, rana da wata, sannan bigire-bigire na lahira, wurare da Alkur'ani waɗanda ba su a yanzu, sai ran lahira za a gansu, sannan wuraren da aka nasabta ga gurare, sannan tsuntsaye da Alkur'ani ya yi bayaninsu da hikimar haka. Daga nan ya dawo ya yi zamiya cikin falal Alkur'ani, sannan hawasu da Alkur'ani ya keɓantu da su, sannan irabatu, mushkilu na irabil Qur'an, sannan ya kuma yin tatimma cikin bayanin sharuɗan mai tafsiri da tafsiri. A nan ya kawo fanni 14, ya ce in baka ƙware a cikinsu baka haƙura da tafsiri ya fi maka sauƙi. Bayaninsu zai zo, kun ga an shiga wani karatun. A nan ne kuma ya ce saba misali da ɗabaƙatu na mufassirai, ya fara da mufassirai cikin sahabbai, ya ƙirga mutum 16, a ƙarshe ya kuma dawowa inda ya fara, sai ya ce walakin na ruwata jammun, ku ji da kyau, jammun an Ali wa tarjumani wa ibn mas'udin yali. Walakin ruwata jammun an Ali wa tarjumani wa ibn mas'udin yali. Amma in za a yi magana dam da baya tashi, duk irin nutsan da iyan da aka yi, duk nauyin jiragen da suka ratsa shi, gwiɓarsa ba ta motsawa balle ya canja, ya ce Ali kenan. Walakin riwata jammun, wanda a jammul gafiru aka karɓa gunsa saboda yawan taikun da ambaliyar ta, ce an Ali. Ya ce sannan tarjumanu yana nufin Ibn Abbas, shi kuma ya ce duk abin da ku karɓa guna gun Ali na karɓa. Wa Ibn Mas'ud ya ce na karanta aya 30 gaban Annabi, sauran khairun nasu shi ya biya mu, Ali dan Abi Talib. Kun ga da duk magana alin ake. Bayan ya lissafa shashi da ya dawo ya waro uku, ukun kuma suka kuma haɗewa a mutum ɗaya. Shi kuma Ibn Abbas ya ce na rantse da Allah, an raba ilman Qur'ani 10, an ba Ali 9, an raba mana ɗaya. Kuma wallahi ya musharaka da mu a ɗayar ya fi mu wasa. Sannan ya dawo ya yi sardin tabi'ai, sannan mabiyansu bi isa. Ya jama'a, waɗannan yanzu na fito muku da sanka ta Miftahu Tafsir, illa tsince-tsincen da za mu yi, don ba za ta mu shiga mu wannan karatun muka ce za mu shiga a ratsa wannan dajin a fita, sannan a ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. A za a yi furfura nan da yawa, masu bakin gashin nan da zai zama fari, ba mu ce alif lam mim ba. To a cikin alibaiti din ma ai sama sama muka da rakin da ake ta yi, wasu ma ba su fahimci da aka nufa ba, tau'amin Qur'ani. Da ba na so ne kawai na zuwa na zauna na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ai kabbara mu fara.
To sai zama na wani abu shekarar ta zo da wata harƙallar kuma da dole mu yi bayanin malamanmu. Jahilan yaran nan da suka tattaso su sani ba Allah ba, ko malamanmu gaba suke da shehinsu, ko malamanmu gaba suke da shi. Kuma yanzu gashi na ɗauko littafi ɗaya da idan akwai daidai da shi a rubutun kambama duk da ake yin nan a kawon Miftahu Tafsir, shi kaɗai, shi kaɗai zan fito da wani abu daga irin abin da yake cikinsa. Waɗannan jahilan yaran da aka ɗora su kan jahilci suke hauka har ta kai ga suna zagin Allah, dan ba su ma san da kai farko kansu ba tukun. Daga dole a tsaya a fito da musamman yayi yaƙi a wannan, wanda yake son ya ga wannan gwaninta kuma ɗabbaƙe ya koma tafasiru kala uku. Yana da Nailul Sul min tafasirin Rasul, bai tsaya ba nan ya kuma rubuta Biya Utawil min Ma'ani Tanzil, bai tsaya nan bai kuma rubuta Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsirin Qur'an, kuma kowanne da launin abin da yake ciki da babu a ɗaya. Wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Rashin kira karan bebe yake bata. Su malaman namu ma yaushe aka fi sun balle yara maganar ma waɗanda suke sama da su, balle kuma a tafi kan waɗanda suka zo da addinin, har kuma har ya kai kan mai addinin kansa, wanda ya kawo addinin kansa, sannan har ya tafi kuma kan wanda ake wa addinin. Akwai buƙatar a fito da al'amura waɗanda suke cikin littafai don a taka burki kan irin waɗannan al'amura da suke faru, wanda jahilci ne ya haifar da su. Da haka jama'a, wannan shine shimfiɗar mu ta bana, amma zan yi iyakar yin takaita ba don komai ba, saboda masu cewa su a zaton su sai sun ji ana jan aya ana fassara ake tafsiri, ba sa gane wannan ne tafsiri, wannan shine tafsiri. Amma da yawa duk alaƙatu ne kuke zaton tafsiri. A yi taƙiƙin al'amura yadda za a fitar da ma'anonin Alƙur'ani yadda su shi ne tafsiri. A tafi a hankali, kowane abu da irin yadda malamai suka shimfiɗa ya za a yi shi. Gashi na fitar muku da fasula kuna ji, kaza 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 kaza, ɗaya in babu sai an samu gargada a tafsirinka. Wallahi duk fasulan nan da shi Abdullahi ya zuba, ɗaya in babu sai an samu gargada a tafsiri, sai dai in ba a caja tafsirin da kyau ba. To ca nake dan dama ci gaba a ciyar da tafiya gaba aka matsa a yi tafsiri a yi tafsiri, ca nake wannan ci gaban ake nema. To kuma ma mutane su da kansu suka matsa a yi tafsiri a tafsiri, kuma suke son su taɗe kafata su hana ni sakin abin da ake cewa rawan gaban hantsi, in saki kafa in sassarfa. Ya kamata a bari tafi a hankali, mu roƙi Allah fasaha mana a numfashi. Idan yau tafsirin nan ya kai mujalladi 100, ba rahama bace ga al'umma? Fatan mu duk kalmar da za a rubuta za ta zama alheri ce, rashin ta cutuwa ne. A ci gaba da bi daki daki. In muqaddiman nan ta ɗau mujalladi 5 mai matsala cikin madama alkhairai ake fito ilimin manzo Allah, sakonnin sa, hasken ilimi da ya bata har a yau aka wayi gari ƙasar tamuwa ba mu san kanmu ba. Mu da kanmu muke wulaƙanta kanmu saboda ba mu san kanmu ba. Yanzu da wani zai fushi ya ce min me Abdullahi Gwandu ya yi wa ƙasan nan da ba dan ya yi ba da takar kari a gadon ba, da nai mai kabari da maganganu, da nai mai kabari da maganganun da kowace ɗaya ta danne shi ba zai motsa ba, billahi al'azim. She kun ga ba mu san kanmu ba ma gaba ɗaya. Al'amarin da ya kawo yau addinin ya shiga yanayin da ya shiga. Alayya natul qawafi min ma'adiniha wama alayya idza lam tafhamil baqaru.
Ya jama'a, saboda akwai na nisa, akwai na garuruwa, akwai da maza, ƙarfe nawa da raguwa? To wato akwai na nesa ne, ina ganin kuma suna da niyyar tafiya. Saboda haka to idan dai an fahimci karatu na, idan an fahimci zance na, ina son yanzu mu ƙyale duk wata hayaniya wadda muke yi ta rubutu na nan ne. Kusa ne takardu na nan, ina cira a takardu, na dora a takardu, ina daidaita gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da ni wanda shine gaskiya, ina fito da shi da abin da a gani na shine abin da zan kuɓuta a gaban Allah. In na gaza, Allah shine shaida, ba da gangan ne ba. Wannan abu ba daidai ba ne, wannan abu shi jawo wannan matsala, a gyara wannan, a daidaita wannan. To kun ga yanzu aikin biyu ne, ga wannan aiki yadda na shimfiɗi, ga wancan da kowa ya sani irin abin da muke ciki, ba wanda bai da wannan labari, duk da daidawa sun yi kunnen uwar shugu, sun toshe kunnuwa, kuma ba su san ane ba, saboda tukila Allah ala wani tsoro ne, saboda neman farin jini ne, saboda menene, Allah masani. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'ana, ya ce durrar da irin wannan wuta ta tashi, duk mai abin faɗa bai faɗa bai ce Allah ka tsine mar. Ya ce durrar da wuta ta taso wa addini, mai abin faɗa bai faɗa bai ce Allah ka tsine mar. To wannan tsainuwa tana nan, wanda duk bai hankali ba kuma ta bishi, to wallahi ba mai raba shi da ita har a busa ƙaho. Ya jama'a, alhamdulillah, kun ga bana muna jin iska a jikinmu ko? Duk da dina can hadari ne, amma dai fitowar da kuka yi da mu nan muna ina godiya ga wanda suka wannan shawara. Yanzu ka ga ina samun sauƙin gumi sabanin cikin masallaci da numfashi da zafin yanayi. To Allah ta'ala, yadda ka nuna mana fara wannan tafsiri, ka nuna mana kammala wannan tafsiri da na wannan shekarar da muka fara, da kuma kammala ƙur'anin minal jinnati wan nas fi ahsani wa atammil ahwal. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu wa la takilna ila anfusina tarfat aynin wa la aqalla min zalika ya rabbal alamin. Muna sa cikin addu'ar mu baki na garuruwa, duk da dai ba takarda gabana da zan karanta, na gaggano ba'alin baki kamar Kadeja, kamar Daura, kamar Ƙaura, na gaggano fuskoki. To gudun kan ci gaba da lissafi kuma kamar Ƙaraye ne can? Ƙaraye ne? To ga Ƙaraye can ma, makaran magana ko ƙyauren gari na yamma da binni. To da duk waɗanda na gani da wanda ban gani ba, Allah ya gani. Fatanmu Ubangiji ya sa a diwanin kyawawa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, yadda ka mana wannan arziki muka haɗu a cikin dausayin Alƙur'ani a wannan rana ta farko da muke shirin fuskantar watan azumi, ka mana arzikin haɗuwa cikin Firdausul A'la tare da manzon Allah cikin halkar farko, malazina amallahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa sun laka rafika. Duk wanda suka zo gun nan, nan nesa da na kusa, Allah mai da kowa lafiya. Me muka samu? To at-tafsirul kabir, masha Allah. To gashi nan, to in na koma zan wancan Musnad ko jazahu Allah ta'ala khairan wa kafahu dairan wa iyyaka wa iyana ma'an. An samu mun wani Musnad mai sharhi ne wajen mujalladi 52. To dama kun san na'am wanne to saƙon Malam Muhammadu Ungo da bai gashi hukumul lahi ya ka najaru nawa ne? 5,000. Allah ya karɓa ya bashi lada. Wannan din na abin nan ne na aikin tafsiri. Allah ya karɓa. Jama'a, wanda ya wannan hidima mu sa shi addu'a. Wannan tafsirul kabir wato na Razi ina da shi, to amma sai aka samu wanda suka yi firisa, na ba firisa. Wannan ba Allah sai ce a kawo mu mai firisa saboda a sauƙaƙe yadda za a fito da jama'a abubuwan da ke cikin littafin nan, ana buƙatar su.
Ko kuma yanzu gashi an samu sharhin musnadu mujalladi 52. Wannan hidima da yake, Allah ya masa saka da alkhairi. Kuma an yi hidimar da yawa jama'a, wanda suka yi aiki, suka yi ta yini, matasan nan suka yi ta kafi kafi, musa su addu'a, Allah ya masa saka da alkhairi. Wanda suka ciyar da aljihunsu ko lokacinsu ko kyakkyawan addu'a ko kyakkyawan fata, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, tafsirin Jauful Fara zama na 25 kenan kuka saurara daga Maulana Ashar Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi Warraqim, wanda a wannan shekara ta 2018 wannan zama ya zama shine zama na farko wanda aka gabatar da shi a wannan babban fili na wajen masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, karamar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Litinin 14 ga watan 5 shekara ta 2018. Na jarin layar Kodin Santa muka ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a unguwar Tudun Yola Getto Daurawa Furnitures, ko ya neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi wadda take kusa da junction ɗin Kantin Kwari, kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Mu haɗu a zama na gaba.